Wata tatsuniyar ma idan kana ji akan wani, wallahi sai ka ji ko waɗanda ba musulmi ba ba sa yi wa Allah irin wannan. Kiristoci misali, ai ba musulmi ba ne, amma abin da za ka ji suna faɗa akan Annabi Isa ɗan Maryam, wanda shi ma sun ce Allah ne, za ka ji bai kai abin da waɗansu masu jingina musulunci ga kansu suke faɗa ba na karan tsaye akan Ubangiji. Cewa Allah zai aiko mala'ika a ɗauki ran ne, sai wani ya kore shi ya ce masa ka koma, ba yanzu ba ne. A cewa an je ranar kiyama, duk wanda ya yarda da wane to zai zo ya tsaya, ba a isa wani mala'ika isa ya zo ya masa tambaya. Sannan a cewa akwai wane da zai tsaya a ranar kiyama, an zo ya ce duk ku zo ku shiga aljanna, sai an gama daga baya sai ya je gaya wa Allah, sai kai musu list ɗin, sai kai masa list ya ce ga sunan sun shiga, ce shikenan tun da kai ne. Yanzu wannan tatsuniyar dan Allah, ko a addinin Kirista kana ji suna irin wannan? Ko su ba da suka ce Allah uku ne, ba su ɗauki Annabi Isa sun ce haka zai yi wa Allah ba. Amma sai ya samu wani mutum ya zu'umu annahu muslim, saboda ya ɗauka musulunci arhab banza ce ta kowa da kowa ne, har da irinsa. Ai addinin musulunci bai karɓi sunansa ba kwata-kwata tun daga al-islam, shine a miƙa wuya wa Allah sai abin da Allah ya ce. Yanzu wannan akwai miƙa wuya wa Allah? Wannan ai ba musulunci ba ne. Akan irin waɗannan maganganun ne yasa al-Imam Zahabi yake cewa dangane da wani mulhidi a baya, wanda wasu suka ɗauke shi a yanzu wai malam ne, yake cewa waɗannan maganganu nasa, illam yakun hadha kufrun falaysa fi dunya kufur. In wannan ba kafirci ba ne, to duk duniya ba kafirci.